Alhamdulillahi lantana, na gode lantana, lantana alabar mana lantana, lantana na yadda da lantana. Gidan ango da daɗi, na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mazan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mazan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi, ko da baya baka komai.
Idan an zo ne wani ke ce Bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce, ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna furci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha, na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko gurin mai shayi, wallahi ba zan ce kyasa kanka ba, balle nan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima, waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja, to in maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba, duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta fa, da sassafe fa ban gama bacci fa, isasshen bacci ba. Kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa, kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona. Ko zama ban yi ba, ban huta ba. Kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida. Kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke Magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina, ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari, sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Amin, a kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin ta zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daya, biyu. Allah ya ji ƙarfin musulmi.
Abokin ango kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya, alhamdulillahi.
Ke Magajiya Ya Ne.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Ke, ki buɗe mana. Ba za ki buɗe ba?
Tashi, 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 dan Allah tashi.
Menene?
Sun dawo mutanen dare.
Ruwan sama ne ya dawo?
Mutanen dare sun dawo.
Suwa?
Sun dawo mutanen.
In kuka bata lokaci muka buɗe, to kowa sai ya mutu a cikin ku.
Wallahi za mu karya ƙofar. Ku buɗe ko mu karya ƙofa, ko ba ku yadda ba ne?
Ke, ina mijin na keke?
Warwasa.
Eh.
Ko ya buɗe ko in buga mai a haɗe.
Ke, ina mijin na keke? Maraɗi. To za mu raɗe ki kenan.
A warwasa.
Eh.
Ta gaya ma ta ce mijinta ya tafi Maraɗi.
A nan ne Maraɗin kenan ko?
Ai kin ga shi yasa irin wa'annan mutanen ba a yi masa ƙarya. Yanzu kin gaya masa cewa na tafi Maraɗi. Ai kin ga yanzu wannan ƙarya ce, daga bayan suka raɗe ki kuma ba.
A warwasa.
Eh.
Kai! Kar ka ƙare mana magana a nan gurin. Kuɗi za ka bamu. Ka bamu kuɗi shine mu fitarka. In ba haka ba ko kai ko matarka.
Ke, ina kuɗi?
Ha? Ranka
Kuna da amfani ne?
A warwasa. A wannan muka zo, kuɗi muka zo karɓa.
Ai ka riga.
Shiru.
Kun ba ni dama in yi magana?
Me za ka ce? Ɗaya na ce kai zuwa biyu.
To zan gaya Gaskiya tsakanina da Allah. Kwa maganar kuɗi a cikin gidan nan wallahi ko sisi babu. Amma ba za a rasa kayan kuɗi ba. Duk abin da kuka gani ya yi muku a cikin gidan nan to za ku iya ɗauka.
Wace irin magana kake? Zan so kama wukan nan. Ka ba mu kuɗi aka ce.
A warwasa. Sa jagwa ya cire mana tibin can.
Kai, cire mana tibin nan. Wala zuma ɗin nan.
Kai, kar ka taɓa ta, da kansa zai cire, shi yasa shi zai cire ta.
Haka ne?
Kana ja ne?
Ni zan ja da ku?
Ta sutu.
Je ka mana, mai ka tsaya yi a nan gurin?
Da na tsaya yi.
Kai, ka ciro ka bashi.
Jagwa, taimaka ku cire.
Ciro wayoyin
In ka cire tafi da tibin. A warwasa karɓi wayar.
Har cajojin fa. Har cajojin fa, har cajojin.
Ka san Allah, duk ranar da muka kuma da gidan nan muka nemi kuɗi ka ce mana babu, to wallahi sai dai ka fanshiran matarka wallahi ko naka a ciki, sai mun ɗau ɗaya, in mun dama ɗauki ɗayan. A warwasa.
Zuwa nawa muke yi? Muna yin zuwa 10. Komai naka sai ya ƙare in baka yi wasa ba. Ƙara kwanciya kurfafanki. Ki kwanta kalli ƙasa, kwanta ki kalli ƙasa. Rubuta ciki za kai! Rubuta ciki, kwanta kai ma rubuta ciki. Eh. Rufe idonka.
Baya jin maganar kowa, duniya ta bi da kai.
Ki daina kuka.
Wannan bala'i da me ya kama?
To ya za mu yi da ranmu? Maƙiya ne sun riga sun samu a gaba. Sun tafi?
Ban sani ba mai gida, ko sun tafi ko suna nan.
Sun tafi?
Mai gida, duba mana ka gani sun tafi ko suna nan.
To wallahi tun da abin ya riga ya zama haka, ina ganin gara mu koma ko da zakirai ne.
Ai ni mai gida wallahi ko lada ne za mu koma, muddin za mu samu zaman lafiya gara mu koma.
Haka za mu zauna a rayuwa kenan ba mu da kataɓus.
Wannan abu da me ya kama?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Gaskiya mu zo mu yi sallah ma dai mu roƙi Allah sauƙi.
Gara dai mu samu mu ɗauki azumi ko da na taɗawa'i ne.
Ɗaurin goro.
Allah ya yaye mana wannan bala'i da muke ciki.
Ba dai su taka ki ba da wannan la'anannen kambas ɗin dai ko?
Ba su kai ga taka ni ba mai gida, abin da suka mana ai yafi ƙarfin taki.
Me kunnen kashi, me kunnen.
Kika ce me?
Na ce ni gani na yi ma addashi kamar bishiya ce.
Wallahi tallahi adda ce mai zarto. Wallahi haba, tun da nake a duniya ban taɓa ganin makami mai almakashi ba gida gida. Duk inda aka danna ma wannan wuƙar sai ta fito da kitse.
Allah ne ya kyauta mai gida, wannan abu da ya isa gaskiya gara a koma ga Allah a dinga salatin annabi a dinga zikirori ko Allah ya yaye mana wannan bala'i haka nan.
To ai dama ga Allah nake ko?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Abin nan fa yana ban mamaki.
To wallahi umma ke ma da yaƙin faɗi gida a kulle ƙarfe 9 na dare wai a ce wai ɓarayi sun shigo gida sun ɗauki TV kuma still.
Gaskiya zan koma gida, amma daga ke har shi duk muna son ganin ku a gida. Dole mu zauna mu yi magana.
To umma, insha Allah idan ya shigo zan sanar da shi cewa kin zo kuma kuna neman mu.
Gaskiya ba zai yi 'yan daba su ringa shigowa gida yau a yi wannan gobe a yi wannan ba.
Ni kaina umma a tsorace nake, gaba za su iya sace ni ko su duke ni ko su kashe ni ko su kashe shi.
Allah ma da ya rufa asiri.
To amin ya rabbi.
Bari ni zan wuce gida.
To shikenan umma, Allah ya tsare ki da gida. Bari in taka miki gaishe da abba na fa. Aha.
Wai me ke faruwa ne? Kun zo kun zauna kun tsutsura ni da ido, kun kasa cewa komai. Sai gunaguni kuke yi.
Da na je gidan.
Eh.
Zuwa na yi na tarar da ita. Wai kuma wai an ɗauke firij da TV. Yi masa bayani da bakinki.
Wallahi Abba, bayan sun shigo sun daddake shi sun kwashe kayan akwati, to kuma yau masu gashi sun je sun kwashe firij da TV.
Firij da TV duk sun ɗauke. Kai. Anya, anya hajiya, wannan abun ba lauje cikin naɗi kuwa wannan abun.
Ni fa abun ya fara ɗaure min kai.
Kai.
Gaskiya.
Kai. Ya kamata wannan abun a bincika gaskiya. A ce an zo an ɗebi kayan auren gaba ɗaya. Kuma washe gari a zo a ɗauki firiji da TV. To gaba kuma me san wa ya san abin da za a yi?
Ita za a san game.
Allah ya kiyaye.
To.
Aka ɗauke mun ya kuma ina maganar zaman lafiya. Ita unguwar taku ba irin 'yan bijilante ɗin nan ne, irin 'yan ƙato da goron nan?
Abba, wallahi ban sani ba, don duka na shiga ban fita ƙofar gida ba.
Ikon Allah. To hajiya, kina ganin me zai hana mu sake musu gida ko kuma a samu masu gadi a sa musu?
Gaskiya kan yafi, saboda idan ba hakan aka yi ba, kaga dai ɗauke-ɗauken nan yana yin yawa. Magana ta gaskiya, da son samu ma ko a sake musu anguwa, a dai su ɗau mataki dai akan wannan abu.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Ni fa yanzu tsoro ma nake ji fa ta koma gidan.
Ai ni ma sun sa mun shakku a zuciyata. Amma kin sa abin da za a yi? Zan samu shi Usman ɗin. In ya so sai mu yi shawara da shi akan maganar canja gida.
Ya ma fi. Gaskiya, don ni yanzu tsoro nake ji ta koma gidan.
Abba, gaskiya ni dai zan koma saboda kaga an daddake shi, ya kamata a ce ina tare da shi in kula da shi.
Yana da kyau ki je ki kula da shi nan. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin Abba, mun gode.
To yaya, na zo gare ka. Ba wai an yi aure ba. Ka san cewa duk mutumin da ya ɗauki ‘yarsa ibaka a wannan rayuwar, wallahi ya gama mutunta ka. A sanin halinka da i, da komai da iya baka ‘yarsa. To gaskiya a jinjina masa.
Saboda maye ne ni, an ba maye ya ɗa.
Kai me yasa ba a hira arziki da kai?
Sai ta me?
Sai ta tsiya. Ni yanzu ba gashi ina zuwa nasiha nake maka ba? Ka riƙe 'yar mutane lafiya nake maka magana.
Ban gane ba.
Ka kula da cinta da shinta da sutura ta.
Kura ce ni cizo nake?
Oh my God. Yaya, me isa baka ganewa?
Ke da Allah zuwa kika ki sani a gaba ki mun faɗa ko me, ni na kasa gane miki.
Nasiha na zo in ma, ka riƙe amarya da mutunci, ka riƙe mutane da mutunci. Wanda ya baka faɗa a wannan murna, wallahi ba kowa ne zai baka da ba kana da wannan ɗabi'u na menene ne?
Zuwa kika ki rinka daga murya a gidan.
To yayi, ya aka ina maka magana cikin sanyi rai kana min masifa, yaya kake so in yi? Dan Allah ka riƙe ta da amana. Dan Allah ka riƙe ta da amana. Ka ban da wannan cin mutuncin da hayaniyan nan. Ina yi bari na bari, Allah ya baku zaman lafiya. Menene a cikin rayuwar nan ne? Ba komai ba ne ba fa. Sai dai fatan Allah ya sa mu dace.
To na ji.
Yaya, ka riƙe mutane da mutunci, mu ma 'ya'ya mata ne, a gidan wasu muke. Idan aka wulaƙanta ba za ku ji daɗi ba. Ciwon 'ya mace na 'ya mace.
Wani abu aka ce na yi?
Ba ka yi ba ɗin, kafin kayan ake gudu, Allah isa kar ka yi. Yaya, ka yi haƙuri ka ji?
To na ji.
Rayuwar nawa ce? Allah isa dai ka shiryo. Allah isa ya zama wannan shi ne sanadin shirya.
Ba damuwa, kina da wani abu ki bani?
Kamar ya?
Ai bani da kuɗi, zai aure, zaman aure zai yiwu ba kuɗi ne? Ni ba kuɗi a jikina.
Ni sana'a mai nake nema a gidan wani nake.
To a zaman a gidan wani ke ba kya tanadi?
Me zan tanada? Mijina zai bani ci, zai bani sha, zai bani sutura. To me nake nema a wurinsa? Asirin yi masa addu'a. Ko sata za masa ɗauko kuɗi in baka ne?
A ce fa ne ba kuna ɗan yin makale ba?
A'a, ni ba na makalewa. Ne mai abincin sa enough. Shi sa muke zama lafiya. Kai taɓa kawo ƙara ta gida? Bai taɓa kawowa ba. Yaya?
Ni dai wallahi ba ni da kuɗi, in dai ana so in zauna lafiya da kuɗi. Wallahi.
Shi ne matsalar ka?
Zan ɓoye miki ne. Zan nuna mata ba ni da shi ne, ta rena ni. Nuna mata ne nema mai kuɗi ne, ca ne mata a kamfanin BUA nake aiki. Haka ne mana. Ca ne mata manaja BUA ya bani. Manajan siminti to. In na gaya mata ce, ca ne mata na san BUA, BUA ya san ni. Abdulsamad. To ni zan nuna mata talaka ne ni.
Yanzu nawa kake buƙata?
Sai na koya ya dai alam.
Bari na baka ATM ɗina kawai. Ga ATM ɗina.
Na'am.
Ga ATM ɗina.
Ta, me lamba?
Gashi.
Me lamba?
Zan baka ka je ka cire.
Nawa?
Duk abin da ranka ke so, amma yaya kar kai min abin da bai dace ba.
Yaushe amana ɗaya ce.
Ka san ina son ka.
Wallahi na san.
Yaya, na san ka san ina ƙaunar ka. Jini jini ne dan Allah.
Mai daɗi.
To.
Dan uwa mai daɗi.
Wallahi yaya.
Kar ki damu.
Kar ka damu to.
Kuma akwai wani abu fa da ni hankali na fa bai ɗauka ba a tare da ita.
Me faru?
Sai in ga ta neman sigina.
Ah, haba yaya, idan ta masu gina irin haka ɗin nan. Ai soyayya ce.
To shikenan.
Kai baka kai dan baka yi soyayya ba ne baka ganewa.
Ni na iya wani abu.
Amma dan taimaka wani sigina ai duk soyayya ce.
To gaddi iri na ina na san wata.
Miji da mata dole a zuba love. To yayi a fa man fa kafa maraba gari fa.
Ki na karɓa ATM. Me lambar?
Number 1110 shine number.
11
10 1110.
Na gode ruwa Allah sarki. 1110.
1110.
Na gode.
Yaya, a kula. Allah Allah ya ba da zaman lafiya, ni dai bari in je.
Na gode.
To yaya.
Baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Yaushe za ka zauna aure baka da kuɗi?
Duniya ta bi da kai.
Yan uwa mai daɗi.
Kunnen kashi, mai kunnen kashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen kashi.
Karma a gani ta zo ta sa rai. Wannan jakata sai ka ce ta mai wasa da maciji.
Zai zagi kowa, mai kunnen kashi.
Sunan wata unguwa Kurna.
Kai ne mai kunnen kashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Tsaban ma don su san na shirya ladanci zan koma. Ladan!
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Tsaban ma don su san na shirya ladanci zan koma. Ladan!
Me kunnen kashi, me kunnen kashi, bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba.
Jikata.
Barka da zuwa, kaka.
Yawwa.
Mun sha hanya.
Wallahi kuwa. Ai daman yau cewa ne kawai bari in tashi yau in taho gidanki.
Gaskiya mun ji daɗin ku wannan ziyara sosai.
Jikata.
Na'am.
Zan baki shawara, kin ji ko? Yawwa. Kin ga Usman, na san halin Usman. In kika bi shi da yanda yake so, lafiya lau za ku zauna da Usman, kin ji? Dan Allah ki ƙoƙari ku zauna lafiya, kin ji ko? Kuma dan Allah banda ƙawaye. Banda kuma bin gidan makwabta. To a nan fa za ku ɓata da Usman. Usman baya son gayyar ƙawaye, baya son kuma bin gidajen mutane. Ya fita ke kin fita. Kin ga ba kyau ku aiko? Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, zama gidan miji haƙuri ake yi. Kin ji? Ni dai a kullum mun da jikana dan Allah. Kuma a rinka bashi abinci yana ci yana ƙoshi. Kin ji ko? Yawwa jikata.
Insha Allah kaka, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina in kula da shi.
Yawwa.
Kuma muna zaune lafiya, in Allah yadda za mu ci gaba da zaman lafiya.
Allah ya miki albarka. Na gode sosai. Na gode. Ni dai in gan shi yana cikin walwala kullum. Kin ji ko?
Mun gode kaka, bari in je in zubo miki tuwo.
Tuwo kuma?
Eh, na san ko tsofaffi akwai son cin tuwo, akwai man shanu.
A'a to amma dai ba Usman kika yi wa tuwo ba, daman dan ni kika yi tuwo, ai biki san zan zo ba. Ni na ƙoshi. Ke sabo ma kika yi wa Usman, to ni na jiya na dumama na ci na fito.
A kaka ki kawai ki ce ba za ki ci tuwon yara ba shi.
A'a ba haka ba ne ba. Ni dai na gode miki.
To shi kenan.
To dama abin da ya kawo ni kenan.
To muna gode.
Zan koma.
Mun gode sosai.
Yawwa.
Allah ya tsare mana ke, ƙara miki lafiya.
Amin.
In taka miki.
To a'a. To in banda abinki. Kishiya na raka kishiya.
Ai ba ma kishi kaka. Allah dai ya ƙara miki lafiya.
To amin, na gode. Na gode sosai. Na gode.
To. To kaka, Allah ya tsare.
Amin amin, na gode. Kana ji na? Eh? Kana ji na? Usman. Dan Allah dan Annabi. Ka riƙe yarinyar nan hannu biyu biyu amana.
Saboda duk na ji abubuwan da suke faruwa. Amma ubanta ya ɗauki 'yan nan amana ya baka, ka riƙe mashi ita amana. Ka yi zaman haƙuri da yarinyar nan.
Ni abin da na kasa ganewa har kullum, ni ake ta loda wannan laifin zama in yi zama in yi haƙuri, in yi haƙuri. Su ba za ki rinka gaya mata ita ta kowa sai ya ce ni in yi haƙuri.
Ai namiji ake cewa.
Kura cizo nake yi.
A'a, Usman ne kake gaya wa haka?
Ba wai ke.
Haba Usman. Me yasa ina bayan ka Usman? Kuma kana min irin wannan.
To yanzu sai ta ji maganganun da muke ku ta abin nan ta awizi.
To kaga, dan Allah ku zauna lafiya. Ku zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi Usman.
Ku ba ni kunya.
A'a da Usman.
Sai da gida.
To gida ya ji.
Ya saka da
Amin amin.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kun
To ka ji abin da ya faru baba. Na je gidansa ya ce min bashi da kuɗi. Tunda ya tare na ɗauka abin arziki ne, na ɗauki ATM ɗina na bashi. Na ce zai cire abin da ya kamata. Baba ya je ya kwashe kuɗin dashin mutane sun ce sai sun ɗebo min 'yan sanda.
Haba Mariya. Wani irin shashanci ne wannan? Ki ɗau ajiyar ki ta banki da sirrin ki da komai. Ki ba Usman. Eh? Kai. To yanzu me ya faru? An kwashe kuɗin duka?
Duka ya kwashe kuma sun zo sun tara min mutane sun ce 'yan sanda za su ɗebo mani.
Yanzu samun kuɗin nan a wajen Usman za su yi wuya. Saboda haka ki je ku shirya da masu adashin nan. Ki ji nawa kuɗin nan ya kama gaba ɗaya. Ki zo ki same ni, ni zan biya musu. Kar ki ƙara irin wannan. Ko me ya zo da shi kika ga baki yarda da shi ba, ki shawarce ni. Kin ji ko? Ki je ku lissafin, ku zo ki zo min da lissafin. Eh, kuma kar fa ki sake ki nuna masa wai mun yi wannan magana da ke ko kuma cewar zan biya wannan kuɗin. Kin ji ko? Ki mai da hankali. Ki mai da hankali, mutumin da yake da adashi amanan mutane ce a hannunsa. To shikenan, share hawayenki. Kar ki fita kina kuka.
Na gode baba.
To.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba,